Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muktar Adamba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar Hamas a karan farko ta miƙa gawawwakin wasu 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su a wani ɓangare ne yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan dubban 'yan gudun hijirar da suka kwarara zuwa ƙasar Burundi bayan tserewa rikici a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. A Najeriya kuma, jakadan Amurka ne a ƙasar ya musanta zargin cewa hukumar ba da agaji ta Amurka USAID ta riƙa ba da tallafin kuɗi ga Boko Haram.
I can assure you, have policies and procedures in place to ensure that
Ina mai tabbatar muku cewa duk wasu kuɗaɗen tallafi daga Amurka ko hukumar ta USAID ba a karkata su zuwa ga ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya irin Boko Haram ba.
Za mu ji cikakken bayani. A Jamhuriyar Nijar kuma, taron ƙasa da aka kammala ya ba da shawarar rantsar da shugaban mulkin sojan Nijar Abdulrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya, sai dai wasu 'yan ƙasar na da wani hange na daban.
Mu wannan ba wannan ba ne matsalar mu. Matsalar mu mu ƙasar mu ta je gaba.
Yau matsalar Nijar na farin magani ne. Na biyu abinci ne.
To za kuma mu je Abuja, inda tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya kaddamar da littafin da ya rubuta akan rayuwarsa. Amma kafin nan, bari na haɗa ku da Zulaiha Abubakar don ta karanto mana labaran duniya.
Ayarin motoci ɗauke da akwatunan gawarwakin 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su a Gaza ya isa wata cibiyar bincike da ke Tel Aviv don tantancewa. An yi imanin gawarwakin uwa ce da 'ya'yanta biyu da kuma wani tsoho ɗan fafutuka.
Hamas fighters and other armed factions put on
Wakilin BBC ya ce mayaƙan Hamas da sauran ɓangarori na mayaka sun sake nuna jarumta wajen miƙa gawarwakin huɗu ga ƙungiyar agaji ta Red Cross, wadda ta nemi a bata gawarwakin cikin sirri. Hamas ta miƙa gawarwakin ne a Khan Yunis kewaye da wasu mutane ɗauke da makamai. Isra'ila ta bayyana cewar za ta tabbatar gawarwakin ne bayan ta kammala bincike. Rahotanni daga Falasɗin sun ce dakarun Isra'ila a birnin Gaza sun harbe wani mutum guda. Duk da sojojin Isra'ila ba su ce komai ba game da wannan ikirari, amma rundunar ta bayyana yadda dakarunta suka buɗe wa Falasɗinawan da suka yi musu barazana wuta a wasu yankunan Gaza. Sojoji sun harbi wani mutum kai tsaye bayan ya ci gaba da bibiyar su duk da gargaɗin da suka yi masa. Akalla fararen hula bakwai da suka hada da mata da yaro ƙarami sun rasa rayukansu a arewa maso yammacin Siriya sakamakon fashewar wasu makamai. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Siriya ta ce fashewar ta faru ne sakamakon tashin wasu makamai da aka ajiye kusa da gidan mutanen. Al'amarin ya faru kwana guda bayan wata ƙungiya mai zaman kanta ta gargaɗin cewa kowanne bom 3 cikin 100 da aka bari a Siriya bayan yaƙi zai iya tashi. Sama da mutane 100 ne suka mutu daga irin waɗannan makamai a watan Janairu kawai. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙetare masu ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G20, sun fara taron kwanaki 2 a Afirka ta Kudu ba tare da Amurka ba, wadda ta kaucewa taron. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi watsi da makasudin taron da aka amince a baya bayan gwamnatin Trump ta dakatar da baiwa Afirka ta Kudu agaji biyu bayan wata sabuwar dokar filaye. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce yana son gyara rashin adalcin da aka yi a baya, yayin da shugaba Trump da Elon Musk, wanda aka haifa a Afirka ta Kudu, suka ce an nuna wa farar fata wariya.
The nations of the world look to the G20 for leadership.
Shugaban Afirka ta Kudu ya ce ƙasashen duniya na koyi da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki G20 wajen jagoranci. Za a iya warware ƙalubalen da ke damunmu a yanzu ta hanyar haɗin kai da kuma tattaunawa. Rashin halartar Amurka ya ba China damar neman ƙarin karɓuwa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan 'yan gudun hijirar da suka tsere Burundi daga rikici a gabashin Congo ya kai 30,000. Burundi mai fama da matsin tattalin arziki na fuskantar kwararar mutanen da suka rasa mahallansu irinsa na farko a shekaru 25.
10,000 Burundian soldiers deployed in eastern Congo to help fight the Rwandan-backed M23 have retreated home as the rebel advance continues.
Wakilin BBC ya ce sojojin Burundi 10,000 da aka jibge a gabashin Congo don su taimaka a yaƙi 'yan tawayen da Rwanda ke goyon baya sun janye, yayin da 'yan tawayen ke ƙara dannawa. Dakarun Uganda sun tsallaka arewaci don karɓe ikon wato birnin Bunia. Ana fargabar rikicin zai koma maimaicin yaƙin da ya faru a Congo shekaru 25 da suka gabata, abin da ya haifar da asarar rayuka sakamakon yunwa da kuma barkewar cuta. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. To madalla, zan buɗe rahoton ne daga Gabas ta Tsakiya, inda a karan farko ƙungiyar Hamas ta miƙa gawawwakin 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Hamas ta ce gawawwakin na wata mahaifiya ce, Shiri Bibas, da 'ya'yanta guda biyu, cikin su har da wani jariri ɗan wata 9. Ta hudun kuma an ce garo wani ɗan fafutukar zaman lafiya ne da ya haura shekara 80. Yanzu dai an kai su Tel Aviv, inda za a yi musu gwajin kimiyya na tantance ainihin ko su wane ne. Aisha Aliyu Jafar na da shi gaban wannan rahoto.
A wannan karon ma Hamas ta gudanar da biki ne wajen miƙa gawarwakin huɗu, sai dai wannan karon a birnin Khan Younis da ke kudancin Gaza wanda aka lalata. Mayaƙan Hamas da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun nuna ƙarfinsu a lokacin da ake miƙa akwatin gawarwakin ga ƙungiyar Red Cross, wanda tun da farko ta buƙaci yanayin miƙa gawarwakin ya kasance cikin sirri da mutuntawa. Bayan miƙa gawarwakin ga sojojin Isra'ila, wani limamin Yahudawa na sojin ya yi musu addu'o'i. Isra'ilawa sun jeru cikin yanayin sanyi da ruwan sama a lokacin da ake tafiya da gawarwakin zuwa cibiyar bincike da ke Tel Aviv domin tabbatar da gawarwakin. Waɗannan mutanen sun bayyana dalilansu na zuwa wannan wajen.
עצובה מאוד מאוד.
Ina cikin alhini da baƙin ciki sosai. Babu kalaman da za su bayyana yadda nake ji. Zuciyata ta karaya. A irin wannan rana babu kalaman da za su iya bayyana yadda nake ji. Kawai na ji ba zan iya gudanar da rayuwata ba ta yau da kullum in je wajen aiki. Shi yasa na zo nan. Iya abin da zan iya musu kenan.
אז עברתי פה בדרך. זה.
Shi kuwa wannan cewa yake yi.
We're very sad that it's come to this. That we're returning bodies and not really rejoicing, but feeling some relief at the return of the bodies of these kidnapped people, children and infants.
Muna baƙin ciki cewa abin ya kai haka, cewa ana dawo da gawarwaki. Ba ma wani farin ciki, amma mun ɗan samu sauƙi da dawowa da gawarwakin waɗannan mutanen da aka garkuwa da su, yara da jarirai. Kuma muna tunanin sauran da ke raye akwai damar ceto su.
And we'd like to think that there's still hope to save those that are still alive.
Ƙasar baki ɗaya na cikin makoki. Shiri Bibas da ƙananan yaranta biyu sun daɗe da zama alamar da ke nuna wa Isra'ilawa mummunan lamarin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 da kuma wahalar da waɗanda aka garkuwa da su ke fuskanta a Gaza. A gefe guda kuma Hamas ta bayyana cewa za ta saki mutane shida da ta yi garkuwa da su da ke raye a ranar Asabar, ninkin adadin da aka tsara za a saka tun farko.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Daga rikicin Gabas ta Tsakiya kuma sai abin da ya shafi rikicin Boko Haram a Najeriya, inda jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills ya musanta duk wani zargi da ake yi cewa hukumar ba da agaji ta Amurka wato USAID ta riƙa ba da tallafin kuɗi ga Boko Haram da ma sauran wasu ƙungiyoyin ta'addanci. Jakadan na Amurka ya kuma ce matuƙar aka samu wata tartibiyar shaida ta wani abu mai kama da haka, to a shirye gwamnatin Amurka take ta yi aiki da Najeriya wajen gudanar da bincike. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Jakadan na Amurka a Najeriya dai ya fito fili yana nesanta ƙasarsa da ƙungiyar ta USAID da hannu a duk wani abu mai kama da tallafa a ƙungiyar ta Boko Haram, inda ya ce kamar kullum Amurka na tare da Najeriya wajen yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci, musamman ma Boko Haram. Richard Mills ya bayyana maganar da ake yi cewa USAID na tallafa a ƙungiyar Boko Haram ba gaskiya ce ba, saboda babu wata hujja ta zahiri da ta tabbatar da haka. Kana ya nunar da cewa a duniya Najeriya ba ta da wata ƙawa da ke tare da ita domin tallafa mata fita matsalar tsaro tamkar Amurka.
Let me be clear. There's no friend of Nigeria that has been stronger in its condemnation of the violence of Boko Haram and Boko Haram's contempt for human life than the United States.
Bari in yi muku bayani dalla-dalla.
We have
Babu wata ƙawar Najeriya a duniya da ta yi Allah wadai da babbar murya game da ƙungiyar Boko Haram da ayyukanta na ta'addanci masu alaƙa da kisan mutane kamar Amurka. Tun a shekarar 2013 muka ayyana ƙungiyar Boko Haram a matsayin ta 'yan ta'adda, kuma mun ɗauki matakan daƙile duk wata hanyar da za su iya tura kuɗaɗe zuwa Amurka. Sannan hakan ya ba mu damar kama wasu daga mayakanta da kuma damar haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin gudanar da bincike.
To arrest and seize members of Boko Haram and allows us to cooperate in investigations with the Nigerian government.
Kazalika, jakadan na Amurka ya kare ƙasarsa, inda ya ce Amurka na da tsare-tsare na musamman da take amfani da su wajen gano hanyoyin tallafawa ƙungiyoyi da kuɗaɗe, inda kuma sukan daƙile duk wani abu mai nasaba da taimakon ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya a duniya irin Boko Haram.
I can assure you, have policies and procedures in place to ensure that USAID funding, any of our assistance funding, whether it comes from USAID, the Department of Defense, the State Department, is not diverted.
Ina mai tabbatar muku cewa muna da muhimman tsare-tsare da muke amfani da su wajen tabbatar da duk wasu kuɗaɗen tallafi daga Amurka ko hukumar bayar da agaji ta USAID ko hukumar tsaro ta Amurka ba a karkata su zuwa ga ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya irin Boko Haram ba. Kuma ban ga wata shaidar da ta tabbatar da wani abu mai kama da haka ba. Kuma da zarar an nuna mana wata shaida cewa an karkata wani tallafi ga wannan ƙungiya ta Boko Haram, to a shirye muke domin haɗa kai da hukumomin Najeriya a gudanar da bincike.
Funding was being diverted to Boko Haram, we would immediately investigate along with our Nigerian partners.
Wannan martani na Amurka na zuwa ne daidai lokacin ɗan majalisar dattawan Najeriya Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya gabatar da kuduri game da zargin, inda take majalisar dattawan Najeriya ta gayyaci mai ba shugaban ƙasar shawara kan lamurin tsaro Mallam Nuhu Ribadu da manyan hafsoshin tsaro na ƙasa da ma babban daraktan hukumar leƙen asirin ƙasar domin su amsa tambayoyi kan zargin da ake yi wa USAID. A wannan watan na Fabrairu da ne wani ɗan majalisar na jam'iyya mai mulki ta Republican Mr. Scott Perry ya zargi cewa kuɗaɗen tallafin da ake baiwa ƙungiyar ta USAID na zurarewa ne zuwa ga ƙungiyar Boko Haram da takwarorinta, inda suke amfani da su wajen sayan makamai da ɗaukar nauyin sauran ayyukan ta'addanci a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To akan wannan batu dai ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne hukumomi a Amurka suka ce za su gudanar da bincike kan zargin cewa hukumar bayar da agaji ta USAID ta taimaka wa ƙungiyoyin ta'addanci ciki har da Boko Haram. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar dattawa nata binciken kan wannan zargi.
Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Ya kuke ganin wannan dambarwar?
Wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
Ko wannan zargi zai shafi yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To gobe Juma'a ne dai a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar wannan shiri zai zo muku. A yau ne aka gudanar da bikin ƙaddamar da littafi kan tarihin rayuwar tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da ya rubuta da kansa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu da sauran tsoffin shugabannin ƙasar da ma na ƙasashe masu maƙwabtaka da sauran masu faɗa a jini a Najeriya duk suka halarci birnin Abuja inda ake taron ƙaddamar da littafin. Wato inda aka yi taron ƙaddamar da littafin. Abokin aiki na Usman Minjibir na bibiyar wainar da aka toya a bikin, kuma ina tare da shi kai tsaye a nan ɗakin shirye-shiryenmu. Usman, menene ƙarin bayani game da wannan taro?
To Muktar, kamar yadda ka faɗa, lallai an toya wato waina kuma tuya curi da girma, domin wannan taro ne irin ka ce na sai irin mai faɗa a ji, taro ne irin wanda a turanci ake cewa who is who, wato sai wanda ya isa.
Manyan jigajigai.
domin Dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya na soja da na farar hula suna wurin wannan wuri, in ka cire wataƙila shugaba Muhammadu Buhari wanda aka wakilta, kama daga General Gowon, Chief Olusegun Obasanjo, Abdulsalam Abubakar, ka zo kan batun na farar hula su Jonathan, su in banda 'yar aduwa da shi ma bai da rai, da mataimakansu, dama ba a maganar ministoci da gwamnoni da hanshakan 'yan kasuwa irin su Dangote, su Abdulsamad wanda shine ma ya kaddamar da wato littafin.
Gaggan dai 'yan ƙasa haka.
Gaggan masu mulki da masu sarauta da masu da attajirai.
To kamar mai littafin ya kunsa?
To wannan littafi dai mai wato warka fiye da 400.
Ya ƙunshi tarihi ne na rayuwar shi tsohon shugaban Najeriya, wato Janar Muhammad Ibrahim Badamasi Babangida, tun daga rayuwarsa ta yarinta lokacin da ya fara wato yana maraya, har zuwa rayuwarsa ta ɗan makaranta, ta shiga aikin soja, har ya zamo shugaban ƙasa. Wanda kuma a cikin littafin, kamar yadda shi wanda ya bibiyi littafin, wato tsohon mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo, ya nuna cewar a cikin wannan littafi akwai inda ya bayani yadda wato aka yi ta yin juyin mulki, yadda aka yi masa, yadda shi ma yadda irin rawar da ya taka shi karan kansa.
Na'am. To ya batun kuɗaɗen da aka tara na ƙaddamar da wannan littafi?
Lallai an tara kuɗaɗe manya-manya, domin shi wadda ya ƙaddamar da littafin, wato Abdulsamad Isyaku Rabiu mai kamfanin BUA, ya ba da naira na guga wuri wuri na guga wuri har naira biliyan 5, inda shi kuma ɗaya abokin ƙaddamarwar, wato Janar Theophilus Danjuma, ya ba da biliyan 3. To amma kuma akwai hanshakin ɗan kasuwar Najeriya Dangote, wanda daga baya zo bayar ya ba da naira biliyan 8, saboda ginin da za a yi na wato bayan ƙaddamar da littafin akwai ginin ɗakin karatu da za a yi na library. To a
wannan za a sa sunan shi Janar
Ibrahim Badamasi Babangida. To a wannan ginin ya bada, saboda ginin zai ɗauki kamar shekaru 4, to a duk shekara ya ce zai bada naira biliyan 2, kuma idan ginin ya dakata daga nan to zai ci gaba da bada naira biliyan 2 a duk shekara guda kenan. Wani abu da ban faɗa ba shine shi wannan littafi, wani abu da ya fi fitowa fili shine amincewa da shi tsohon shugaban Najeriya yayi Ibrahim Badamasi Babangida cewar wato zaɓen da ya rushe na June 12 ya amince cewar wato Chief Moshood Abiola shi ya lashe zaɓen nan da ƙuri'a fiye da miliyan 8 akan Tabashir Usman Tofa na jam'iyyar NRC da ya samu miliyan 5 da wani abu.
1993 Lallai an ji bayanai a wannan gagarumin.
Dan har ya ce ma yana ɗaya daga cikin abin da ya da na sani a rayuwarsa rushe wannan zaɓe.
To madalla Usman Minjibir kenan. A shirin yanzu ƙarfe 3 wato da minti 15 agogon Najeriya da Nijar. Shirin rana na zuwar muku daga nan sashen Hausa na BBC. Idan kuka je shafinmu na intanet muna kawo muku shafin kai tsaye kunshe da rahotanni daga sassan duniya. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru, inda hukumomi suka fara dambarwa da 'yan adawa akan yunkurin na gudanar da gangami gabanin zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda aka kawo ƙarshen taron tattaunawa na ƙasar wanda ya ba da shawarar samar da wa'adin riƙon ƙwarya na tsawon shekara 5 da nufin tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Wakilai sun ce riƙon ƙwaryar zai kuma yi daidai da ajandar ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen Sahel IAS. Taron ya kuma ce ya kamata a baiwa shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani mukamin shugaban ƙasa tare da rantsar da shi akan mulki. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron na ƙasa ya buƙaci samar da wani gagarumin sauyi da wasu gyare-gyare kan harkokin siyasar ƙasar. Daga cikin shawarwarin da aka gabatar, muhimmi daga ciki shine batun tsawaita riƙon ƙwarya zuwa shekaru 5 da za a iya sabuntawa. Lamarin da zai ba da damar yin bankwana da wancan tsari na gajerun wa'adin riƙon ƙwarya da aka saba yi a ƙasar bisa ga al'ada. Ta haka ne shugaban majalisar CNSP zai sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasa kuma shugaban jamhuriya, duk da ba zaɓaɓɓe ba ne, da ma ƙara mashi gala domin ya zama janar mai tarmamuwa biyar. Daga cikin muhimman shawarwarin da taron ya bayar kuma akwai samar da wani kundi a matsayin jagoran ɗan ƙasa don dawo da kishin ƙasa tare da samar da wata kotu ta musamman da za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Rusa jam'iyyun siyasa da yin afuwa ga sojojin da suka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli da ma waɗanda ake tsare da su na yunƙurin juyin mulki a baya. Ta haka kuma taron ya ba da shawarar ba sojojin CNSP damar yin takarar shugabancin ƙasar da zaran siyasa ta tashi. An kuma ba da shawarar sabunta tsarin mulkin jama'a tare da ma'auni na hakika na naɗe-naɗen mukammai. Sai dai 'yan ƙasa a nasa ɓangare na tunanin cewa ba tsawaita wa'adin riƙon ƙwarya ba ne ya sha musu kai, inda gizo ke saƙa shi ne batun magance manyan ƙalubale da ƙasar ke fuskanta, kamar yadda Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara, yake cewa.
Shawarwari ne aka bada ko masu kyawu. To sai dai mu abin da muke gani na cewa wannan biyar ɗin ba su ne za mu kallo ba, ko a jima ko kuma ya zama na ba a jima ba. Ana iya a yi shekara 50 saman mulki ko sama da haka ma an samu wasu sun yi. To amma me ake so? A kawo ci gaba shine. A kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da ci gaba da musamman ma tsaro da ke ɗan yi mutane barazana, a ƙara tabbatar da shi. Mun san dai ana yi, to a ƙara.
Sai dai kuma a ra'ayin wasu 'yan ƙasar, ko ma wa zai jagoranci ƙasar, buƙatar su a yi masa aiki don magance matsalolin da ke damun su.
Ko wane ne ya zo, mu wannan ba ne matsalar mu.
Matsalar mu kasan mu ta je gaba. Duk wurin da aka zo aka ce maka an yi ɓanna da kusan shekara 20 ko shekara 10 sha wani abu, cikin shekara 2 ba a yi biyan buƙata. Komi halin mu, komi abu mu.
Akwai matsaloli da yawa wanda ba jagoranci ba. Dukkan matsalolin nan da aka tara an ka ba su shekara 5 su yi jere wannan matsalolin kwa. Allah sa su gane juna, su sojojin ma su yi adalci.
Yau matsalar Nijar na farin magani ne. Na biyu abinci ne, wannan kuma raggonce 'yan ƙasa ne. In sun tashi sun ce su za a yi abinci bana, za a yi abinci bana. Allah zai kama musu. To shi maganin kuma sai dai an samu wanda zai zo ya kawo laboratoire a kama a aiki. Da aka samu matsala da juyin mulkin ga, ai matsalar magani ya yi kowane matsala girma mana.
Wasu shawarwarin na daban kuma sun shafi fannin ilimi da kiwon lafiya, inda taron ya ba da shawarar garan bawul ga tsarin ilimi don tabbatar da samun damar isa ga dukkan 'yan ƙasa. Yanayin siyasar ƙasa da ƙasa da Nijar ke fuskanta, inda aka bayyana buƙatar yin kwaskwarima ga tsarin diflomasiyyar ƙasar domin dacewa da sabbin tsare-tsare na ƙasa da ƙasa. Dukkan waɗannan shawarwari ne da sauran wasu da dama za a miƙa wa shugaban majalisar mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani da majalisar CNSP domin yin nazari da amincewa.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka je kamar kuma, ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ne ya umarci gwamnan Adamawan Kamaru ya ɗauki duk matakan da suka wajaba don hana tarukan da jagoran jam'iyyar adawa ta PCIN Cabral Libii wanda zai jagoranta a duk faɗin lardin. Cabral Libii, wanda ɗan majalisar dokoki ne yana yunƙurin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na bana, shi ne kasance na uku a sakamakon zaɓen 2018 kuma ɗan takarar shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a wancan lokaci. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Ngaoundéré.
Ministan harkokin cikin gida na daɗa ci gaba da gina katanga tsakanin walwalar kai kawo da kakakin jam'iyyar hamayya ta PCRN Cabral Libii Genge yake yi a faɗin ƙasa. A wannan karon ɗan majalisar dokokin ya tsara gudanar da abubuwa biyu waɗanda zai jagoranta a wasu garuruwan Adamawa kamar Mai Ganga da Tibati, inda zai gana da magoya bayan jam'iyyar tashi, sa'an nan kuma ya ƙaddamar da wani littafin da ya rubuta, amma hakan bai samu ba bisa ga son ran minista Paul Atanga Nji, sai bayan da ya fara sauka Mai Ganga ne muƙaddashin gwamna ya taka mishi biriki a lokacin da magoya bayan jam'iyyar suka fito ganawa da shugabansu, sai kawai Cabral Libii ya sanar musu cewa.
Je viens d'avoir une discussion à mon arrivée, avec les autorités.
Ya ce bayan isowar shi ya samu tattaunawa da hukumomi da jami'an tsaro waɗanda suka sanar da shi cewa abin da ya shirya gudanarwa ba zai yiwu ba, saboda haka ya fara gode wa magoya bayan nashi tare da nema a gare su da su yi haƙuri su koma gida. Ba su da wata dabarar da za su yi. Sai kuma daga bisani Cabral Libii ya daɗa ba wa magoya bayan shi ƙarfin gwiwa, waɗanda wasu daga ciki suka karaya. Ɗan majalisar wanda ke yunƙurin sake tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na bana bayan ya gwada karamar shi a shekara ta 2018 a karo na farko, ya shaida wa magoya bayan shi cewa.
Allez savoir qui a peur de qui, qui a peur de quoi. Je sais que ce n'est pas ça qui va vous arrêter.
Ya ce ku nemi ku san wa ke jin tsoron wani, wa ke jin tsoron me, bisa ga wani dalili. Ya ce ya san ba abin da zai faru ga su ba ne, ba kuma abin da zai faru ga 'ya'yan Kamaru ba ne. Za su samu sauyi a shekara ta 2025 bisa ga ƙaunarsu da sauran na 'ya'yan Kamaru. Sai dai kuma wannan halin da Cabral Libii ya samar da kanshi a ciki na bazata bai tsaya a nan ba. A hanyar shi ta komawa Yawunde bayan ya tashi daga Tibati a daidai garin Tuyi, jami'an tsaro na 'yan sanda suka tsare motar shi za su bincika bisa ga hujjar cewa an ba su umarni daga Yawunde. Hakan ya tada jijiyoyin wuya tsakanin tawagar shi da shi kanshi, haɗi da jami'an tsaro a wani faifin bidiyon da aka wallafa.
Vous vous permettez de contrôler un député, on filme. Mais appelez. Appelez.
Ya ce gaban ku kaɗi kuke bincikar ɗan majalisa, ya kuma gabatar da kanshi, amma hakan bai isa ba. Wannan dole in ɗauke ku a cikin hoto, ku kira wanda za ku kira. Kun ce bai kamata in ɗauke ku ba, kun taka doka, sa'an nan kuma ba ku so a nuna wa duniya, tsammanin ku a Koriya ta Arewa muke ne, nan fa Kamaru ne. A cikin wasiƙar da Minista Paul Atanga Nji ya aika wa gwamna Kildadi Taguiéké Boukar na ɗaukan duk matakan da suka wajaba domin hana yiwuwar tarurrukan da Cabral Libii zai shugabanta, ministan bai bayyana dalili dangane da haka ba, sai dai ana sane cewa Paul Atanga Nji ya goyi bayan ɗaya ɓangaren jam'iyyar PCRN da Robert Kona yake shugabanta, wanda shi yake ayyana cewa shi ne ya kafa ta. Hakan ya sa jiƙaƙƙiyar da ta kunno kai tsakanin ɓangarorin biyu ta kai su gaban kotuna a birnin Marwa. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, da Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To idan muka sake koma Najeriya, an kaddamar da wani shiri na bunƙasa ayyukan noma tsakanin matasa daga yankin arewa maso yammacin ƙasar. A ƙarƙashin wannan shiri za a ba da bashin kusan naira biliyan 3 ga matasan da suka fito daga ƙananan hukumomin yankin 186 don bunƙasa noman shinkafa da na masara. Haka kuma za a ɗauki tsawon shekara ana aiwatar da wannan shiri. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ba da tallafin bashin ƙarƙashin shirin bunƙasa harkokin noma a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ƙungiyar Barau Initiative for Agricultural Revolution an ƙirƙiro shi ne don kawar da rashin aikin yi a tsakanin matasa da ke yankin. Matasan da suka kammala jami'a da kuma waɗanda suka kammala karatun HND ne dai za su ci gajiyar bashin da za a biya tsawon watanni 12 zuwa watanni 18. Haka kuma a ƙarƙashin shirin an zaɓi noman shinkafa da masara don ganin an ruɓanya yawan kayan abincin da ake samarwa a yankin. Sanata Barau I. Jibrin shine mataimakin Majalisar Dattawan Najeriya, ya yi ƙarin bayani.
Saboda ƙudurinmu na tabbatar da kanci an samu abinci kamar da ya dace, na fito da wannan tsari domin ya zama ana noman shinkafa da kuma masara. Tunda idan ya zama an samu waɗannan kayan abinci kala biyu ɗin nan, to za a samu sauƙin rashin abinci a ƙasar nan. Dalili na biyu, waɗanda matasa da muke da su, waɗanda suka gama makaranta ko suka samu shaidar karatun HND ko bachelor degree na digiri na farko ko kuma na biyu, masters kenan ko PhD, da yawa suna nan ba su da aiki. To su muke son ba waɗannan kuɗaɗe domin su je su amfani da kuɗin wajen noman waɗannan kayan abincin. Ai an jawo kenan sun samu aiki. Kuma sannan idan aka ba su kamar miliyan 5 ɗin nan, yayin da suka noma akalla za su samu riba, wata riba za su samu riba wajen miliyan 5.
Kamar wani tasiri kake ganin wannan shiri zai wajen rage ko magance matsalar tsaro da a yankin arewa maso yammacin Najeriya ke?
Ai yayin da ka samar da aiki, yayin da ka samar da abinci, ai wata matsala ta tsaro za ta ragu.
Mutum nawa kuke tunanin za su ci fara cin gajiyar wannan shiri?
Su 500 ne da 58. Kowace ƙaramar hukuma mutum uku, da watakila ma mu ƙara.
Dr. Alwan Hassan shine shugaban bankin manoman a Najeriya, ya ce za su ba da tallafin ne gwargwadon girman gonar mutum, sai dai ya ce akwai wasu matakai da sai mutum ya cika su sannan za su ba shi bashin.
Akwai website da aka yi designing, za a yada shi, za su shiga ciki sai su yi applying. Za su je suke form ɗin su ba da duk bayaninsu, local government, state wide, duk za su faɗa. To sai a zo a tantance. Sannan daga nan sai mu zo kuma mu duba mutum ya kawo takardunsa mu tabbatar da gaske ne ka yi wannan karatun da ka ce ka yi, sai ka zo sai ka kuma a gaya maka abin da za ka yi da kuɗin. Wannan kuɗi dai kuɗin ƙasa ne.
To kamar nawa za ku ba su?
Za mu ba da ne har zuwa naira miliyan 5, daga naira 1 zuwa naira miliyan 5 shine highest. Amma ya danganta ga hekta ɗinka na gonarka. In kana da hekta 5, miliyan 5, hekta 4, miliyan 4, hekta 3, miliyan 3. Don kowace hekta kana kashe kamar 850,000 zuwa miliyan 1.
Wannan dai na zuwa ne makonni da hukumar da ke kula da yanayi a Najeriya ta sanar da cewa akwai yiwuwar za a fuskanci ƙarancin ruwan sama a wasu daga cikin yankunan jihohin Najeriya, wanda hakan ka iya shafar noman bana, ciki kuwa har da yankin arewa maso yammacin ƙasar da za a gudanar da wannan shiri. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To.
To duka kuma a nan shirin rane zo ƙarshe. Idan an jima da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za ku ji mu da wani sabon shiri fil. Khalifa Shehu Dokaji ne ya haɗa wannan shiri, sai Fatawa Muhammad ya haɗa da ku. Ni Muktar Adam ba ke sallama daga nan sashen Hausa na BBC.